'Yan uwa al'ummar musulmi, wai me mutane suka ɗauki rayukan al'umma ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba ya halatta a kashe wani mutum musulmi sai da ɗayan dalilai guda uku. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi, koko magidanci, ma'ana bazawari, koko mai aure wanda ya taɓa yin aure, yana da auren ko bayi da auren, shi ma in yi zina a kashe shi, ko wanda ya ridda ya ba addinin musulunci. To abin da ya bani tsoro, wani abu da ya faru a Rano, DPO, wakilin gwamnati wanda aka kawo don su raba fada, su raba rikici, aka zo matasa suka dingi dukan bawan Allah nan tun yana harbi da bindiga har harsashi ya ƙare, aka ci ƙarfin shi, aka zo aka kashe shi, aka daddatsa shi, aka yi mai gunduwa-gunduwa a jihar Kano, a tsakiyar musulmi. To wai ita jihar Kano nan da ke cibiyar kasuwanci, cibiyar musulunci, cibiyar Hausa, wai me ake so a mai da jihar Kano nan ne? An zo an raba harkar sarakuna, ana ta rikici, yaƙi ci yaƙi cinyewa. 'Yan siyasan nan namu manya guda biyu, jagorori, Ganduje da Kwankwaso, sun ƙi haɗa kai al'ummar jihar Kano su zauna lafiya. 'Yan kasuwan nan namu manya guda biyu, Dangote da BUA, sun ƙi haɗuwa guri guda su daidaita kawunansu. Wace irin musiba ce ake so a haifan ma jihar Kano? Sannan a wayi gari a ce a kama jami'in gwamnati, jami'in tsaro, DPO, ana dukan shi, ana datsa shi gunduwa-gunduwa, a kashe shi. Wani irin ta'addanci ake koya ma yaran nan? Wa ma kana limuminin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Ai bai dace mumini ya kashe mumini dan uwan shi ba sai dai bisa kuskure. A wata ayar, alaramma, Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan za a yi mai tukuici guda biyar.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yaqtul muminan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, na ɗaya fa jaza'uhu jahannamu, za a yi mai tukuici da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya yi mai tattalin azaba wacce take mai girma. Yanzu duk da haka kuna musulmi, 'ya'yan musulmi, jikokin musulmi, ku taron majami'in gwamnati ku yi ta dukan shi, kuna datsa shi har ku kashe shi. Umar ɗan Khattabi kuma shi ma musulmi ne. Ai a ka'ida ko shi ba musulmi ba ne, babu inda dokar ƙasa ta ba su iko su je su yi wannan abin, ko da ba musulmi ba ne, ba inda dokar ƙasa ta ba su dama su je su yi wannan. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, a zamanin shi wata waƙi'a ta faru.
Wata mata suna fasikanci da wani kwarto, ran nan sai wani yaro ƙarami ya gansu, sai ta ce wa kwartan, kai yaron nan fa ya gamu zai tona mana asiri, ya kamata a yi ƙoƙari a kashe shi. Sai suka kashe yaro. Bayan an sa wa'inda suka kashe yaro, sai aka ɗauki yaro aka jefa shi a wata rijiya. Yau da kullum rijiya ta fara wari, har irin ƙudajen nan kwarra suka riƙa kewaye gurin. Aka binciko sai aka samu abin da ya faru, kuma aka samu mutum 10 ne suka je suka yi wannan aika-aikar suka kashe shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sa aka yi bincike, aka gano wa'inda suka kashe shi, ya ce duk a tattara su a je a kashe su. Hankalin sahabbai ya tashi, ya amiral muminina, za ka kashe mutum 10 saboda sun kashe mutum ɗaya, mutum ɗayan nan ma yaro ƙarami. Sayyidina Umar ya ce wallahi billahi inda mutanen garin Sana'a gaba ɗayansu za su taru akan jinin mutum ɗaya sai na kashe su duka.
Allah ya kara ma imani.
Nan take yasa aka kashe su gaba ɗaya. To kamata ya yi hukuma ta tsaya tsayin daka ta aikinta na mulki. Duk wanda aka tabbatar yana daga cikin waɗanda suka kashe mutumin nan a kashe su. Ai kan wannan dalili ne Allah ya ce min ajali zalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا فكأنما أحيا الناس جميعا.
Katabna wa man ahayaha Allah mai girma da ɗaukaka ya ce min ajali zalika, saboda wannan dalilin, katabna ala bani Isra'il, muka wajabta akan banu Isra'ila, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, au fasadin fil ardi, ko ya riƙa barna a cikin ƙasa irin wannan ɗabi'un, faka annama qatala nasa jami'a. Kaji wani addini na adalci. Idan mutum ya kashe rai ƙwaya ɗaya tak, to kamar ya kashe rayukan al'umma ne gaba ɗaya. Haka wanda ya rayar da rai ɗaya bai kashe ta ba, to kamar ya rayar da al'umma ne gaba ɗaya. Wannan ana tsoratar da mu illa da haɗarin kisan kai, a nuna mana haramun ne, bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta gaba ga goshin shi, wannan mutumin ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Ya ce Ka'aba kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da ƙima da daraja a gurin Allah, amma ran mumini ɗaya tak ya fi ki. Wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɗan adam ginin Allah ne, Allah ya tsine wa wanda duk ya rusa ma Allah ginin shi. Idan yanzu ka zo kai ta'addanci ka kashe wani mutum ɗaya, to laifin da kai na farko dai iyalan wannan mutumin da 'ya'yan shi da matan shi da iyayen shi kai masu asarar ɗan uwansu. Na biyu, ka kashewa Najeriya ɗanta. Na uku, Ka kashe ma Allah mai girma da ɗaukaka bawan shi. Ya kamata mutane su dubi girman wannan abin. A wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, idan wani ya kashe wani a irin wannan kisa ba gaira ba dalili, to wanda aka kashe ɗin zai cakumo wuyan wanda ya kashe shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ga jini na fetsowa daga cikin jikin shi, ya jawo shi zuwa gaban Allah yana cewa, "Ya Rabbi, sal haza limaza qatalani." Ya Allah, tambayi wannan laifin me na ya kashe ni. Akan wannan dalilai bai kamata gwamnoninmu na ƙasar nan su yi hoɓɓasa ba, su tashi yanda ake kashe mutane a dazuzzuka, ba sa tashi su ɗau matakin da ya dace ba akan abin da yake faruwa a Borno, akan abin da yake faruwa a Zamfara, akan abin da yake faruwa a Sokoto, akan abin da yake faruwa a Katsina, akan abin da yake faruwa a Kebbi, akan abin da yake faruwa a wasu hanyoyi na faɗin ƙasar nan. Daga cikin dalilin da ya sa aka zaɓe ku zaɓe, za ku kare wa 'yan Najeriya jininsu, za ku kare masu hankalinsu, za ku kare masu dukiyarsu, za ku kare masu addininsu, za ku kare masu nasabarsu. Kuma idan alkiyama ta tsayu, wallahi sai Allah ya tambaye ku wa'innan tambayoyi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, wal hadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tambaye shi. Ab, na son yi mantuwa.